Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da haka, barkamu sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo. So insha Allah cikin wannan bidiyo namu za mu magana ne game da default constraint a MySQL, okay? So default, kamar yadda kuke gani, kamar irin ka seta abu by default, database ita za ta rinka seta maka, ba sai ka sha wahala ba. So for example, kamar yanzu mu kirkiri a mu ce irin transaction ne user ya zo yi. So user da ya zo, kawai abin da zai yi, zai saka transaction ID, for example shine number one, sai ya zo ya saka, for example, adadin kuɗin da ya biya. For example, za mu ce ya biya $100. So idan ya submitting, so by default ita kuma database za ta za for example sai ka ce ta database by default, for example ka ce to ta saka maka date din lokacin da ya wannan payment din, saboda irin for example ko da daga baya za ka iya ka shaida ka ce eh, wannan ranan kaza ga watan kaza, ƙarfe kaza da minti kaza ya seta. So by default, for example, za ka iya seta database by default ta seta maka wannan. Ko kuma for example za ka create din wani abu free, so za ka iya cewa so by default nake so in seta database ta rinka a ce kawai duk wanda ya zo ya saka username, ya saka sunan wannan abin, ya submitting da dai sauransu, ID da na abin, ID abin, sunan abin, ya submitting, for example by default ya zo a 0.00. So by default ba sai user ya tsaya abin nan ba, kawai zai ta submitting. So mu je dai mu nuna muku practical domin kila ku fahimta, maybe jawabin nan wani ba zai gane abin da ake nufi ba. To game da kuke ganin za nan zan zo daga nan, kamar kuke gani, da farko zan zo in fara creating table. For example, bari in zo in ce create. Idan na ce create, kamar kuke gani, zan zo in ce table, create table. Kamar kuke gani, table name dina bari in bashi suna, for example bari in bashi suna transactions, okay? So table name dina for example kenan transaction. Idan na ce, kamar yadda kuke gani kamar haka, zan zo in buɗe parenthesis, okay, transactions. So bari in zo in buɗe parenthesis. Bayan na buɗe parenthesis, yanzu a nan wurin bari in dawo daga nan wurin, okay? Sai in dawo daga nan wurin in zo in saka wannan. So bari in zo in fara da transaction ID. Bari in ce I'm sorry, bari in gyara transaction, bari in zo in ce ID, okay? So transaction ID bari in saba shi a integer data type nashi, bari in ce int, okay? So zaka saka comma yanzu a nan wurin. So yanzu zan zo in seta amount, okay? Zan zo in ce amount, okay? Idan na ce amount, kamar yadda kuke gani, so yanzu da bari in sa shi a decimal, okay? Wannan data type din shi zamu bar shi a decimal. Yanzu zamu dawo nan, for example amount, adadi, bari mu ce ba zai wuce dai 5 digit number ba kila. So bari mu gani, bari mu bar shi a haka. So ya danganta da yanayin adadin kuɗin da users za su ke biya da dai sauransu, okay? So nan ni dai na bar na a 5 digit numbers, okay? So yanzu bari dawo daga nan wurin, kamar yadda kuke gani. So zan zo daga nan, sai yanzu in ce transaction. So zamu zo mu ce ta transaction date a default, okay? Zamu zo mu ce transaction kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu saka underscore, sai mu zo mu ce date, okay? Transaction date, okay? Idan muka ce transaction date, kamar yadda kuke gani, so za mu zo daga nan sai mu zo mu seta, za mu zo mu amfani da date time, okay? Bari mu zo mu ce date time, okay? So date time, so kamar yadda kuke gani, bari mu zo mu ce default, okay? Date time bari mu bar shi a default, okay? So yanzu a nan wurin bari mu dawo mu ce now, okay? Lokacin da yayi submitting, ko irin zai ce mana ƙarfe kaza da saƙon kaza, sakwanni sai ya sa mana, okay? So shine dai muka saita wannan, okay? To kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, by default idan user ya zo, kawai zai zo saka mana ID ne, ma'ana shine mutum na ɗaya, sannan kuma zai zo ya saka ko na biyu ko na uku, duk dai abin da ya samu, sannan zai zo ya saka mana amount, adadin kuɗin da ya biya. So ita kuma wannan aikin database ne, by default ko mutum dubu nawa ne za su submit, za su siya wannan abin, so sai ta saka mana date ɗin ranar da suka siya by default. Ba wai sai su user sun zo sun saka date ɗin ranar da suka siya ba, just by default database ne za ta rinka recording wannan, tana saka maka date. So wannan shine amfanin default, okay? Yanzu bari mu executing, sai mu zo mu yi testing ku gani yanda za ku fahimta. Yanzu idan muka tashi a nan wurin, bari mu gani, bari mu ɗan saka wannan semicolon, okay? So yanzu bari mu zo mu executing, okay? So yanzu muka executing, za ga cewa yanzu mun creating din database, mun yi creating table, I'm sorry, mai suna wannan transaction. So yanzu abin da za mu yi yanzu a nan wurin, za mu zo mu ce insert, za mu saita mishi rows, okay? Za mu zo mu ce insert, kamar yadda za mu zo mu ce insert into, sai mu zo mu ce transaction, mu kira sunan shi transactions, okay? So sunan table name din namu kenan dama transactions. So za mu dawo daga nan wurin, kamar yadda kuke gani, za mu zo mu ce value, okay? Value, I'm sorry, bari in gyara mu gani. Values, kamar yadda kuke gani, zamu zo a nan sai mu zo mu buɗe parenthesis, sai mu saka wannan value din. So for example bari mu ce dala, misali bari mu gani ID, transaction ID for example. Dama muka ce muke so a seta mana ko da amount, okay? Transaction ID da amount. For example zamu ce to transaction ID shine number one, for example shine mutum ne da ya siya wannan product namu, okay? So sai mu zo mu ce transaction kuɗi kuma abin da ya biya, for example bari mu zo mu ce ya biya $99.9 for example. Bari mu gani, ya biya $99.9 for example, okay? So yanzu abin da zamu yi yanzu a nan wurin, so bari mu gani. So kamun nan, I'm sorry, zaka dawo daga nan wurin, ka zo ka buɗe parenthesis a dan gaban transaction ɗin nan, a nan saman nan daidai nan zaka zo ka buɗe semi parenthesis, sai ka zo ka saka su, for example iya su biyun nan da kake so su yi maka submitting, transaction ID da amount, su biyun nan zaka zo ka saka kawai a nan. Yanzu zan zo in ce za mu zo mu ce transaction, okay?
Transaction, bari mu saka ID ko muka ce a can. So za mu zo mu comma. So za mu zo kuma mu ce amount, okay, amount, okay, adadi kenan, adadin abin da wannan user ya biya. So kamar yadda kuke gani, already yanzu dama mun seta wannan haka. So yanzu zamu dawo daga nan wurin. Kamar yadda kuke gani, zamu zo mu ce select, bari mu gani, zamu zo, bari mu gani, zamu zo mu ce select all, select all, okay. Zamu zo mu saka select all, for example, from, select all from, sai mu zo mu saka wannan table name din namu, shine product ko. So za mu zo mu ce, for example, bari mu gani, products, okay. So kamar yadda kuke gani, yanzu ana wurin lafiya lau ne. Yanzu bari mu executing ku gani. Idan muka executing, wow, successful. I'm sorry, okay, kaya dai. Oh shit, na manta transact ba product za mu abu da ba. Okay, na manta ina da wani table mai suna product a wancan wanda muka yi ta bidiyo da shi. So wannan shi dama mun bashi su, mun ba wannan table din suna wannan ne ko mun bashi suna ne wannan transactions ko. So za mu ce select all from, bari mu gani, bari mu zo ce transactions, okay. So yanzu bari mu executing ku gani. Okay guys, so successful. Za ga cewa yanzu ana wurin lafiya lau, ga nan user, ga nan, okay, mun sa so biyu, okay. So ga nan, za ga cewa ga nan user ya biya dala 99.9. Sannan date din rana kun ga ba mu sa ba, by default database ita ta sa mana wannan date din. Ga ni ranar 23 ga watan a 2023, ranar 11, 23 ga watan 11, ƙarfe 16 da rabi da minti 1 da sakon, har sakwanni sai ta sa ma. Ga yana kamar ta kuke gani. Yanzu, for example, bari mu zo mu canza, for example mu ce 2. Misali wani user ya zo ya ƙara biya, for example shi kuma mu ce, for example, ya biya, for example, kamar 200, ya biya kamar $200, for example. Yanzu bari mu executing. So wow, successful. Za ga cewa yanzu ana wurin ganin lafiya lau, ta sake kawo mana shi. Sannan za ga cewa da kanta by default ita sai ta mana wannan date din. Ga nan ya biya wannan abu, ya siya wannan abun a 2023, ranar 23 ga watan 11, kamar ta kujerin 2023, ƙarfe 16, wannan 24 hours ne nake aiki da shi, ƙarfe 16 da rabi da minti 2 da sakon 17, okay, ya siya wannan abun. Har sakwanni sai ta saita mana, kuna gani. So wannan dai shine. So ba iya wannan ba, za ka iya saita dai abubuwa dama a default da dai sauransu, okay. So wannan dai shine yadda ake saita default a cikin MySQL, okay guys. So duka an zama ka ƙarshen wannan bidiyo nan. Kai ba wani an channel mai ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙarshen channel ka sanar da zarar sababbin bidiyoyi, okay guys. So na barku lafiya, sannan da Allah taimaka rin kamar like haka na ƙara.